Kana kallon iyalinka, ko kuma ka san lokacin da lallai in dai wannan time din yayi, duk masu aure sun sani, in dai wannan time din yayi, wata matar a wannan lokacin tana buƙatar mijinta ya kusance ta. Kowa ya sani a iyalinsa. Wani ya san kawai yau ɗin nan in na zo lallai sai na kusanci iyalina, saboda a yanayi iri kaza ne, a lokaci iri kaza da dawo, a lokaci iri kaza. Imamul Qurtubi ya ce kayi respecting din wannan time din, kayi respecting ɗinsa, ka girmama mata shi. Ta wani ɓangare? Yake cewa ta ɓangaren ƙarfin jikinka kai mata tattalinsa. Za ka dawo daga tafiya, wataƙil tun a hanya ma ta ce, kai, tafiyan kunnan sati guda yanzu, yaushe za ka dawo? Ka ce gobe. Ta ce, kai, ba za ku iya tasowa yau ba, dama da safe kuke yi, gaskiya muka mun matsu ka dawo. To ka san kuma da bayani. To shi yasa wasu za ka samu in suka dawo, in sun yi tafiya, in tafiya ce mai nisa, sai su rage tafiyan a hanya dan ka dawo cikin gidanka da ƙarfin jikinka. To bari ku ji mai Imam Qurtubi ya faɗa. Yake cewa idan ka san ga lokacin biyan bukatanta, ya zama na ba dole ne ka biya mata bukatanta yadda ya kamata ba, ko magani da zai taimake ka, ka je ka nema dan ka biya mata bukatanta. Haka ya ce, wa irra ar-rajul min nafsihi ajzan an iqamati haqqiha. Idan mutum ya san zai samu gazawa wajen bata haƙƙinta fi mabja'iha, a wajen kwanciya, akhadha min al-adwiya, ya nemi magani allati tazidu fi bahihi, wanda za ta ƙara masa ƙarfin jikinsa. Saboda mace ba itace kai zo ka ajiye a cikin gida, kai kadai aka ce kai ne kadai mijinta, zaka zo kai ta faɗa ba a yi kaza ba, ba a tsafta, ba a kaza, ba a kaza. Kai ma akwai haƙƙoƙin da dole sai ka zo ka bata, kuma gaskiya ba a kula da su. Miji ne idan matarsa bata biya masa buƙata ba, ai ta surutu, ai ta faɗa. Amma kai kuma fa, kuma ka san lokutanta. Ku yi haƙuri, wannan karatu ne da wallahi ana samun matsaloli, wallahi ana taɓa haƙƙin matan nan. Kuma wannan shine zaman aure din, wannan shine zaman aure, musamman a zamanin da fitintunin sun yi yawa. Iyalinka a cikin gida, walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhi daraja, alayhinna daraja. Mata kuma suna ɗaukaka akan mata, maza suna da ɗaukaka akan mata. Ta wani ɓangare? Shine maganar da na gaya muku, Sheikh Uthaymeen, Allah Ubangiji ya masa rahama, yake cewa internal affairs ne da kuma external affairs, Ministry of Foreign Affairs da kuma interior. Eh, wane ne interior din, wane ne external affairs din? Eh, maza a waje, mata a ciki. In ba lalura ta yi lalura ba, matarka ina za ta je aiki? Aikin gwamnati sai in ba yadda ka iya ne matarka za ta yi aikin gwamnati. Ba mu ce haramun ba, amma wallahi ko ita matan a babin gata a ce tana zaune komai ana yi mata, shi yafi alkhairi. Kuma hatta masu aikin gwamnatin zaka ji wani lokaci suna faɗa. Amma in ya kama da uzuri, a'a, watakila an same su tana aikin, a'a, watakila kafin ayi aure ubanta yayi wannan tsarin, kai kuma ka auro ta a haka, to nan kuma ba yadda za a yi, sai a bata ta yi aikin ta. Aikin kuma za ta yi a yi shi da ka'ida da sharuɗa.